Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na Hangen Dala. Shiri ne da ke bada dama ga 'yan siyasa domin tofa albarkacin bakinsu, kuma duka bisa dogaro da sashin nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri, kuma tare da ni akwai abokin aiki
Ahmad Rabiu Jai. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To Ahmad, barka da ya ibada.
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya karɓi ibadun.
Amin ya Allah.
Ana ta zafi fa.
Yanayi ba yana ƙara sauyawa. Amma da me za mu buɗe?
To ina ga mu fara da zuwa kotun tarayya da ake cewa Federal High Court ko babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja. Ka san akwai ƙara da aka kai ana tuhumar tsohon ministan wutar lantarki.
Injiniya Saleh Mamman kan batun zargin badakalar naira miliyan 33,000 da wani abu.
To a yau ma bayan wancan zaman da aka yi, ka san hukumar EFCC ta gabatar da shi shaida. Wanda kuma shaida ya ce shi bai san Saleh Mamman ba, babu hannunsa a ciki.
Kenan wato Saleh Mamman watakila a matsayinsa na minista a wannan ma'aikata shi ya sa wa Allah ma aka ƙara shigar da shi cikin abin.
Kamar shaidun da suke bayyana a gaban kotu suna nuna kamar ba shi ya sa su ba, ba su san da shi ba.
Ba shi da masaniya kenan kan batun waɗancan kuɗaɗe.
To a yau ma akwai wani Maina Goje, shi ma ɗan canji ne, ya sake bayyana. Duka ana alakanta cewa wancan kuɗin sun ɓata ne sakamakon bayar da umarni da shi ministan wutar lantarki yayi, amma shaidun suna cewa fa bai sani ba. Misali kamar shi Maina Goje ya bayyana gaban mai shari'a James Omotosho, wanda aka tambaye shi shin kuɗin da aka kawo maka kai canji wa ka kaiwa? Ya ce shi wasu mutane kaiwa, shi bai san wannan ministan ba, bai taɓa ganin sa ba, bai taɓa mu'amala ta kuɗi da shi ba.
Kenan Saleh Mamman ba shi da alaka da shi wato waɗancan kuɗaɗe kamar yadda shi wannan shaida yake bayyanawa.
Shi ne a kotun ta tambaye shi cewa kuɗin da aka baka ka kai ina ka kai, sai ce wani gida aka sa shi ya je kai ya ba wasu. Aka ce kun yi rubutu, ya ce ba rubutu. Ka san su, sun san ka? Shi wallahi bai san su ba. Sun maka maganar minista? Amma Saleh Mamman ya ce a ba wani Saleh Mamman da suka yi min magana. Amma ya faɗi sunan wani matashi, ya ce Ahmad Ishaq Suleiman da kuma Abdul Suleiman Aja, waɗanda su ya kai wa naira miliyan 1,000 da miliyan 800, amma ya ce ba su da alaka da shi minista.
Shari'ar tana tafiya ne ana ci gaba da kawo hujjoji.
Shaidu, kuma dai dole sai ƙarshe kotu za ta yi hukunci, haka ba za ka iya cewa kaza kaza ba, amma dai shaidu ga abin da suke cewa.
Wala Allah abin da watakila shaidu suka bayyana kotu ita kuma za ta auna ta ga me watakila menene fahimtar ta.
Amma shi lauyan da yake kare hukumar EFCC ya ce a je a binciki gidan a gano gidan waye.
Shi gidan da aka yi wancan kuɗin kenan. Ka san dambarwa ce da aka daɗe ana buga ta kusan tun lokacin da shi kansa tsohon minista Saleh Mamman ya bar kujerar ƙaramin minista na wuta, aka fara irin wannan shari'ar ko kuma aka fara tuhumarsa da batun waɗancan kuɗaɗe.
Kuɗaɗe ne da ake zargin kamar an fidda su ba bisa ka'ida ba tun daga asusun ta wannan ma'aikata, amma dai duk shaidu suna cewa ba daga ma'aikatar aka fitar ba, ko ba ministan ne ba da umarni a fitar da kuɗin nan ba. Shi wannan kes ne guda ɗaya daga cikin kyasa-kyasai guda 12 da ake tuhumar shi Saleh Mamman ɗin.
A cikin guda 12.
To Allah ya kyauta.
Amin summa amin.
Ina ga muleka majalisar dattawa da ake ta dambarwa tsakanin Sanata Natasha da kuma shugaban dattawa Sanata Godswill Akpabio.
Ka san wani abu ne da za a iya kiransa kamar ɗaya ƙaramar dirama a zauren majalisa. Natasha a yau ɗin nan ta gabatar da kokenta ko korafinta akan shugaban majalisar dattawa, amma
tana zargin sa da ya ci zarafinta ne a baya a matsayinta na ya mace, ya keta mata haddinta, ya shiga hurumin da ba nasa ba.
In ta rubuta korafinta ta gabatar gaban majalisa.
Amma abin da ya ban mamaki shine ya zauna kuma a kansa take korafin, kuma da ta korafin shi ta miƙa.
Kuma shi ya karɓa.
Kuma shi ya karɓa, kuma a turancin da yi sai ya ce za a miƙa wa kwamitin da yake kula da da'ar ma'aikata.
Za su bincika wannan batu.
To in an bincika a gano shi yana da laifi sai su hukunta shi?
A to kuma tunda watakila ka san batu ake na kwamiti, kuma sai abin da kwamiti ya zo da watakila rahotonsa.
Ka san akan mutum matar Godswill Akpabio din ta fito ta ce ita mijinta fa mai da'a ne, wai ba zai yi mace wannan ba. Ita kuma da tashin mijinta sai fito ce matarsa ba makareciya ba ce, abin da take faɗa ɗin nan fa gaskiya ne. Ana haka ana haka sai ita da tashin fa ta ce fa duka chatin din da suka yi a WhatsApp za ta miƙa DSS su bincika, abin da take faɗa gaskiya ne.
Kaga watakila kwamiti shi kadai ne zai san yadda zai taza da tsifa.
Batun ya girma dan na ga tsohon dan takarar shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar shi ma ya magana ya ce a bincika fa wannan batun a gani. Ka san ita Natasha kyakkyawan mace ce kamar yadda rahotanni suke faɗa, kamar irin fara ce haka, tana da alaka da Turawa ko Laraba ko wani abu dai haka. To ran da ta je majalisa ma sai da aka ce mata ya aka kike da kyau haka.
A ranar da ta je majalisa.
Duk wayannan an ce kuma sai abubuwa suka biyo baya wanda bata ji daɗin su ba.
Wala Allah shi yasa ta bayyana wato korafinta a yau kenan.
To kuma fa an ce fa ba yarinya bace.
A to wajen 'ya'ya uku ko huɗu fa
Mace da ta kai makamin sanata.
Eh, kuma 'ya'ya uku ko huɗu fa. Ka ƙwaya an kwan biyu.
Eh, kamata yayi abin da masana suke faɗa a tsaya a binciki wannan batu domin wato samarwa ita majalisar mutunci.
To amma ga misali wataƙila mutum ana tuhumarsa kuma zai iya ci gaba kuma da shugabantar abu.
To su ne masu dokar dai, su suke su za a tambaya.
Shi ake tuhuma. Kuma shi aka miƙa ƙorafin.
Kaga ba za ka zama alƙalin kanka ba.
Kuma shi ya samar da kwamitin da zai wancan bincike.
Kaga ya kamata lauyoyi su yi magana.
Eh,
Ba za ka zama alƙalin kanka ba, ana tuhumar ka da laifi kuma ka zauna kai za ka yi hukunci.
Za mu zo da fashin bakin masana wala Allah akan wannan batu nan gaba. Eh, amma gabanin nan Eh, mu dawo nan jihar Kano da kasan har kullun musamman akan wannan batu na azumi 'yan siyasa ne ke ci gaba da jika makoshin al'ummar su.
mu je ga al'amuran siyasa ko? To yau waye kwashi raba ne?
A ƙananan hukumomin Wudil da Garko akwai wakilinsu na majalisar tarayya Honorable Abdulhakim Kamilu Ado.
Ya gwangwaje su ko?
Eh, kasan ya gwangwaje su, wanda ta sa muka jiyo Bashir Tela Wudil shigowa da yi masa godiya.
Abin da ya bani sha'awa, wakilinmu na majalisar tarayya Honorable Abdulhakim Kamil Ado Isa dangane da rabon da na azumi na shinkafa, wannan abu naga ya burge ni, ya bani sha'awa, sannan kuma naga ya kamata mu zo mu masa godiya ga abin da yi, saboda duk mutumin da yi maka ya kamata ka gode masa. Kuma baya ga haka, wannan abin da yi ya bani mamaki, ya kuma dora na akan hasken abin da zai yi gaba sai ya fi wannan. Duk da nauyi ne a kansa, ai abin da yake nuna mana yau ta fi jiya, domin wadda ya gada akan wannan kujerar a baya a shekararsa ta farko ko hawansa na farko baiwa al'ummar Wudil da Garko wannan abun ta goma shi. Wannan rabon da yi a baya, ai dan majalisar da ya gada shekararsa 16, sai da a ƙarshen nan ya ga zai faɗi, ya zo yake neman al'umma, ya bujiro da wasu abubuwa waɗanda ba shi al'ummar Wudil suke buƙata ba. Mu fatan da muke masa, wannan dan majalisa da yardar Allah ba 16 ba, shi zai ta yin wannan mulki da yardar Allah. In Allah ya yarda, wancan tsohon ɗan majalisa ya tafi kenan a ƙaramar hukumar Wudil da Garko. Idan hali ya yi, injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ga buƙatar ya tura shi gaba, tunda mu Kwankwasiya biyayya ce, muna fatan ya kama hannunsa ya ɗora shi a wancan gurbi na sanatoriya Kano ta Kudu da yardar Allah. Kuma idan wannan jagora ya mana wannan, muna buƙata. Ina yi wa mahaifinsa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
To Ahmad, Kaji Bashir Tela Wudil da wannan godiya da tagomashin Ramadan da suka samu.
Ina ga daga nan mu gangara ƙaramar hukumar Kibiya, inda muka jo Honorable Aminu Abdullahi Digo, tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Kadigawa a ƙaramar hukumar.
Shi ma ya shigo ne yana yaba wakilinsa na jiha a nan jihar Kano.
In yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya bamu ɗan majalisa ɗaya tamfar da goma, ɗan majalisar kafi sanata, kafi ɗan majalisar tarayya a gurinmu, Honorable Garba Shehu Fammar, dambu mai hawa takwas. Garba Shehu Fammar, mune maka godiya ƙwarai da gaske da tagomashin alkhairi da ka yi wa 'yan ƙaramar hukumar Kibiya rabkata kaf mazaɓa 10. Dukkan mazaɓa 10 nan babu nau'in jagorori da shugabanni da ƙungiyoyi da ba su kwashi roman demokuraɗiyya wanda ka aiwatar a ƙaramar hukumar Kibiya ba. Honorable Garba Shehu Fammar, mune maka godiya ƙwarai da gaske. Mu Garba Shehu Fammar a siyasar Kibiya Local Government da jihar Kano kai muka sa gaba. Saboda haka abubuwan da kake na alkhairi, Ubangiji Allah ya baka ƙarfin gwiwar ci gaba da wannan abubuwa. Da wannan nake godiya da jagorori masu baiwa ɗan majalisa shawara. Wannan shawara da kuka ba ɗan majalisa na yin wannan abun alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma mune muku godiya ƙwarai da gaske. Da wannan nake kira ga shugaban ƙaramar hukuma Kibiya Local Government, Honorable Awwal Abdullahi Tarai, kai ma mune maka godiya da wannan aikin alkhairi da kuka jagoranci Honorable Garba Shehu Fammar da yin wannan abun alkhairi, mune muku godiya ƙwarai da gaske. Da wannan nake kira ga jagora Honorable Adamu Aliyu, kwamishinan jin kai na jihar Kano, mune muku godiya ƙwarai da gaske da wannan tagomashin alkhairi da kuka jagoranci yinsa ta ƙarƙashin ɗan majalisa Honorable Garba Shehu Fammar. Garba Shehu Fammar, mune maka godiya kuma mune maka fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kai fata mizani. Mai girma gwamna, mu dai mun sani Garba Shehu Fammar yana tare da kai, yana taya ka aiki dubu bisa dubu a majalisa dokoki na jihar Kano. To amma mai girma gwamna, muna mai baka haƙuri, ka yi haƙuri, 2027 za mu ɗauki ɗan majalisar mu na jiha Garba Shehu Fammar, za mu tura shi Abuja domin taya injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aiki a majalisar tarayya. Saboda haka mai girma gwamna, ka yi haƙuri, Garba Shehu Fammar 2027 in Allah ya yarda za mu tura shi Abuja, za mu kawo maka wani madadinsa in Allah ya yarda. Domin wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya, in Allah ya so ya yarda, Garba Shehu Fammar shine zai yi taking over in Allah ya.
Kaji Honorable Aminu Abdullahi Digo, tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Kadigawa, ƙaramar hukumar Kibiya. Sai dai kuma yana wannan batu ne a gabar da takwaransa Salisu Ado Kwado, shi ma ɗan ƙaramar hukumar Kibiya.
Na jam'iyyar NNPP ko?
Ya shigo yana cewa wakilinsu na tarayya Honorable wato Kabiru Alhassan Rurum ya ciri tuta bisa tallafi da yake baiwa al'ummar wannan yankunan. Sai dai kuma fa ya mayar da martani.
A madadin talakawan yankin Rano, Kibiya da Bunkure suka ce aiwa mai girma Turakin Rano Right Honorable Kabiru Alhassan godiya bisa gwangwaje su da kayan azumi. Ya yi rabon shinkafa mai girma Turakin Rano, kuma bai ware ɗan APC ba, kuma bai ware ɗan NPP ba, bai ware ɗan PDP. Mai girma Turakin Rano, a madadin waɗannan talakawa na yankin Rano, Kibiya da Bunkure suka ce ai maka godiya, musamman yan midiya ma sun ce ai maka godiya, mu ma ka gwangwaje mu da buhun shinkafa irin 50K ɗin nan da ka zo ka rarraba mana. Da haka muke Right Honorable Kabiru Alhassan godiya, kuma kujerar ka babu aro babu ɗani ga mai shinshine shinshine wannan kujera ta mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan, wallahi ba za ka samu wannan kujera da izinin Allah, domin rahin mai girma Turakin Rano a yankin Rano, Kibiya da Bunkure wallahi ba ƙaramin matsala ba ne, domin kamar inda mai girma Turaki isa ba taimakon al'umma, ba za ku iya taimakon al'umma ba, domin Turaki Rano shi burinsa ya taimaki ɗan mai karas ɗan yalo, ko burinsa ya taimaki al'umma. Da haka muke addu'a da mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan, Allah ya kai ka matakin gwamna ma a wannan kujera, domin kana taimakon al'umma. Mu a yankin Rano, Kibiya da Bunkure ba za ka samu ɗan siyasa da yake taimakon talakawansa irin mai girma Turakin Rano ba. Dan haka nake kira da ɗan majalisar ƙaramar hukumar Kibiya, ka daina shinshine shinshinan wannan kujera, domin Turakin Rano ba sa'an ka ba ne a siyasance, kuma yaushe ka fara siyasa akan mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan? Da haka nake kira da ɗan majalisar ƙaramar hukumar Kibiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne, domin mai girma Turakin Rano ai babban ɗan siyasa ne, ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne, kuma siyasarsa farkon sa a Lagos ya fara siyasa. To dan haka nake kira da wannan ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Kibiya, ka da ka zo ka taimaki al'umma ka na ƙaramar hukumar Kibiya, domin a majalisar jiha ma baka taimaki al'umma ba, ina kuma ka zo ka tafi ɗan majalisar tarayya? To dan haka muke kira ka da, domin kujerar Kabiru Alhassan wallahi ba za ka iya ta ba, domin Kabiru Alhassan ya saba ya taimaki al'umma, kai kuma ɗan majalisar ma ka ki ka zo ka taimaki al'umma ka, ina ka zo ka tafi rep ɗin Kibiya na Bunkure? To da haka muke kira ka zo ka gaggauta, ka yi haƙuri, ka zauna inda kake, domin Kabiru Alhassan ruwan jakar ne, idan ba a sha ba dangi sun sha. Ka duba mazaɓan mu da ke ƙaramar hukumar Kibiya, babu inda ba bulo bulo na mai girma Turakin Rano, babu inda ba aikace aikace, babu inda ba titi. Da haka muke kira ga mai girma Turakin Rano, ka ci gaba da gashi wannan kujera ta ka, babu aro babu ɗani babu je ka dawo. Allah ya mana nisan kwana da mu da Turakin Rano, domin ku zo ku ga inda zai ci gaba da malala mana kabakin arziki a yankin Rano, Kibiya da Bunkure. Da haka muke cewa Turakin Rano muna godiya mu al'ummar Rano, Kibiya da Bunkure, kujerar ka babu aro babu.
To ka ji martanin da shi Salisu Ado Kwaɗe Kibiya yake go?
Dan jam'iyyar NNPP ba, hadimi a gidan siyasar Honorable Kawu Sumaila.
Wai har suna NNPP ɗin yanzu?
A suna na NNPP mana, tunda dai mai kayan daɗi sun fito sun ce su ba korarsu suka yi ba. Za mu leƙa wato jam'iyyar APC.
Kana magana ɗan na aure gidan shanu wanda ya shigo yana yaba ƙungiyoyin da suka buƙaci injiniya Musa Mujahid Zaitawa da ya bayyana halin da ake ciki a yanzu kan batun tuhumarsa da aka yi.
Ka san sun zarge shi da cewa kamar abubuwan da ya yi Gangan ya ƙulla.
gangan ya ƙulla.
To sai suka ce ya zo asibitin kashi ya tabbatar. Amma faɗan na Audu Ko ba a karya ba.
hannun nasa an karya masa ko ba karya?
Dan na Audu gidan shanu ya shigo da tambihi game da wannan batu.
Farko muna gode waɗannan ƙungiyoyin da suka ɗauki raji wanda suka ce Musa Mujahid Zaitawa ya kawo kansa wannan asibitin na kashi domin a bincika wannan abubuwan da ya faɗa a kai, haka ne ko ba haka ba ne. Wanda suka ɗauki rajin idan haka ne za su ɗauki nauyinsa ko kuma duk abin da ya kashe za a biya. Idan kuma ba haka ba ne, to a wannan gabar muke kira da shi wannan jami'in tsaron wannan Musa Mujahid Zaitawa yawa kazafi, yawa sheri, ya ɓata mai suna akan lallai ya fito ya nemi haƙƙinsa a gaban kuliya, domin mun halarci wannan asibitin har ikawa yanzu Musa Mujahid Zaitawa bai je wannan asibitin ba, bai turo wakili ba, bai turo sako na rashin zuwa ba, domin dama duk wanda ya rayuwa da Musa Mujahid Zaitawa iya kallon wannan abin ya san wannan abin gangance, ya san wannan abin ɓata wa al'ummar da suke tare da Sanata Barau baya, ya ɓata mu suna. Wannan mu da muka yi rayuwa da Musa Mujahid Zaitawa tun kan ma ta kai jallan da waɗannan ƙungiyoyin za su fito su wannan rajin, mu mun san abin nan cocorido ne. Kuma shawarar da muke so mu bawa duk inda ma Musa Mujahid Zaitawa yake tunanin zai koma a tsarin siyasa, yake ganin kafin ya koma zai ci mutuncin gidan Sanata Barau, to inda ya koma na farko dai ku yi hankali da shi, na biyu kada ku sake ku bashi amanna 100%, ku fara bashi 30 cikin 100, domin billahi allazi la ilaha illa huwa sheru dan aike ne yadda yawa Sanata Barau ko ya ci mutuncin gidan Sanata Barau, duk wanda ya rabu da Musa Mujahid Zaitawa shi ma sai ya kuma nan da ɗan taƙi kaɗan. Ni ɗan na Audu gidan shanu zan fito zan faɗa wa al'ummar jihar Kano da al'ummar gidan Sanata Barau da al'ummar Najeriya, duniya za ta yadda da ni, jihar Kano za ta yadda da ni.
To ka ji ɗan na Audu gidan shanu duka a jam'iyyar APC.
Ka san dambarwa ce da za a iya cewa akwai surkulla a ciki. Wannan ɗan jam'iyyar APC ne, wannan ɗan jam'iyyar APC ne, kuma 'yan gidan siyasa guda ɗaya. Amma mu je ga jam'iyyar PDP da muka jiyo matashi Awwalu Waro mai zani.
Hadimi na musamman ga Malam Ibrahim Shekarau ba?
Wanda.
Wanda ya shigo yana kalubalantar tsarin gwamnatin Kano game da abin da ya shafi ruwan sha.
Mu abin takaici ne a kullum ba ma son mu ringa gani ina faruwa a jihar Kano. Ana yin abubuwa da wasu jihohi, ƙaramar jiha makocin mu ta Jigawa sai ta mana dariya. Mutanen jihar Kano da yawa suna cikin ukuba na rashin ruwa, suna cikin matsi, amma gwamnatin jihar Kano sai ka rasa ina take. Yanzu abin takaici an zo an ce an fitar da wasu miliyoyin kuɗaɗe na ciyarwar azumi. Yanzu abin takaici shi ma an fitar da biliyoyin kuɗi sama da biliyan 30. Ana maganar wasu titunan gyara za a yi, har da ofishin taro na gidan gwamnati shi ma zai lunkume wasu maƙudan biliyoyin kuɗaɗe. Wannan kuɗin iya kuɗin da ofis ɗin taro na Africa House zai ci, ya ci a ce wata matatan ruwa aka gina mana a jihar Kano. Yau zaka kai azumi a jihar Kano, baka da ruwan da zaka yi alwala, baka da ruwan da zaka ɗora abinci, baka da ruwan da zaka sha, ba ruwan famfo, rijiyoyi sun kakkafe. Abin kunya, abin takaici, mu da muke sharaɗa ba mu san matsalar ruwa ba. Mutumin da yake Sagagi cikin Gwangwazo cikin ɗan Agundi bai san matsalar ruwa ba, amma an zo an kakaba wani katon rami wanda ba shine buƙatar mu ba. Wannan ya sa an datse ruwan kuma an ƙi a kai musu. Na tuna yadda 'yan siyasa a baya irin su AA Zaura suke ringa ɗaukan motoci suna shigar da su lunguna babu ruwa, ana ba wa mutane ruwa suna sha, suna alwala, suna abin da ya kamata. Amma gwamnatin Kano ta toshe kunnanta, sai kasafi ake yi. Wannan ba siyasa ba ce, wannan ba dan talaka ake ba. Idan ka matsa kowaye, duk da mu a ɓangaren mu muna yi wa mai girma gwamna adalci Abba Kabir Yusuf daidai gwargwado, da yawa wasu abubuwan mun sani har zuciyarsa iya taba shi kuma yana yi da gaske. Amma in ka cire Abba tun daga sama har ƙasa, ba wanda zaka ce iyayen siyasa ko yana Kwankwasiya dan talaka. Idan dan talaka ake samar da ruwan da al'umma za su yi ibada a watan azumi, a samar da walwala da walfaya.
To kaji Awwalu Waro mai zane ja'in na jam'iyyar PDP.
Dan siyasa a gidan siyasar Malam Ibrahim Shekarau.
To mu je ga Honorable Najib Umar.
Kana batun wato shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Galinja a ƙaramar hukumar Madobi kenan.
Wanda muka je shi na jawabi lokacin da ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam suka kai masa ziyara.
Ƙarƙashin jagorancin matashi dan Muji Suya, kasan ƙungiya ce da ta leƙa can ta leƙa can kamar yadda a shirinmu da ya gabata muka bayyana.
Leƙe-leƙe.
To a wannan karan ma ta leƙa, kuma har ma mun jiyo shi shugaban jam'iyyar NNPP din na mazaɓar Galinja, Honorable Najib Umar, na jawabi.
Ina miƙa godiya ga wayannan manyan baƙi da suka kawo mana tattaki kafa da kafa har izuwa da tawagar su shi dan maji shugaban Media Forum Kura Madobi Garin Malam ya zo da jama'arsa suka ziyarce mu domin su ga yanayin matakin mazaɓar, halin da muke ciki da kuma yanayin abubuwan da suke ta faruwa, suke kyakyallawa, suke gani a gururuwa, zai su tabbatar da Galinja ita ma hakan take ko kuwa. To alhamdulillah, muna wa Allah godiya da 'yan majalisunmu da Allah ya rabota mu da su, Kura Madobi Honorable Yusuf Umar Datti Kura, da kuma ɗan autan ɗan majalisa wanda ike wannan kowa ya san shi, malami fasihi mai magana ɗaya wanda yake in ya faɗa zai aikata. To ina mai tabbata ma ko da ya manta akwai maganganu wanda yake da shi da ɗan uwansa wanda yake ya kamata su tuna akwai lokaci da kwai rana, ya kasance su dubi wa'annan jama'a da muka yi lungu da sako muka shiga da su domin alƙawarkan su, duk da na tabbata akwai lokaci mu kun ba magana ba a cikin tsarin tafiyan nan. Kullum muna musu fatan alkhairi da mu da jama'an mu na wannan mazaɓa ta mu. Ta saboda haka ina miƙa godiya da kuma shi dan miji da ya rabota da wannan babban matsayi da jagoran su Honorable Alhaji na Goda wannan. To ina mika godiya gare shi ga wayannan dan taliki da ɗauko jajirtacce nagartaccen saurayi matashi wanda yake mai yi domin a gani a faɗa. Ina mika godiya da wayannan mutane.
To kaji Honorable Najib Umar, shugaban jam'iyya na Galinja.
A jam'iyyar NNPP ba a ƙaramar hukumar Madobi.
To kammala jawabinsa ne muka jiyo dan miji Suya Gora.
Sai dai shi kuma dan mijin ka san jawabin da ya yi da bambanci. Can an yi batu na ziyara, amma shi kuma nan ya zo batu na daban, yana yaban ɗan majalisar su ne na tarayya Honorable Yusuf Umar Datti.
Muna tabbatarwa da al'ummar mu na yankin mu na Kura Madobi Garin Malam, dama mun gaya muku wannan Honorable Yusuf Umar Tukura ina sanar da kowa mazaɓa 12 ko ina nan yana yin aikan alkhairi, musamman waɗannan mutanen da kuka zo kuna tare jijiyar wuya akan transformer. Na ce ku yi haƙuri, transformer tana hanya. Yau gashi dan majalisar mu na tarayya wannan Honorable Yusuf Umar Tukura, ina bacci ibu gwamnan waya ice mu zo mazaɓar Barji, akwai transformer sabuwa katuwa an taho da ita, mu je mu raka su domin a nuna inda sauran transformer. To kaga mun tabbatar da cewa wannan Honorable Yusuf Umar Tukura mutum ne dan amana, mutum ne wanda san halacci, wanda yake mazaɓa 12 wanda take yankin mu na Kura Madobi Garin Malam, babu wata mazaɓa wadda wannan Honorable Yusuf Umar Tukura bai je aikin alkhairi ba.
Amma ai ba iya ta kaɗai bane wataƙila suke irin wancan ƙorafi, akwai waɗanda mazaɓin da su ma suna ganin kamar an wofantar da su.
Ai ina son tabbatar ma mazaɓa 12 nan, in dai kai dan Madobi ne, ba wata mazaɓa wadda wannan Honorable Yusuf Umar Tukura yadda bai je musu aikin alkhairi ba. Ina son tabbatar ma local government guda uku, babu wata local government wadda wannan Honorable Yusuf Umar Tukura bai je gina wata katafariyar makaranta wadda aka gama aka fenti aka sa kujeru ba. Ka je ka tambaya, ba a magana bohol bohol ko irin famfunan nan wanda ana murza.
Murdawa za ka ga ruwa ya zo, musamman
Mazaɓar Birjin da kake magana, su da suke ta yawan korafi akan batun ruwan sha.
Ai duk wanda kaga yana korafi wannan to dan hasada ne, amma wannan Rabi'u Umar Tukura ya kawo sauyi. Kuma bayan wannan ka je ka tambaya ka ga irin wannan sololin wanda Abba Gida Gida yake sawa jihar Kano, ko ina inda ka je in ka shiga wannan mazaɓa 12 wanda ke yankin Kura da Bugarin Malam, ko ina wannan Rabi'u Umar Tukura ya kawo. Kai ina son tabbatar ma
Mazaɓar ka ta Gora a daidai ina
Ka je ka tambaya, ka shiga Gora ka gani, ko kai ba magana Gora nake ma ba, magana nake mazaɓa 12 a Madobi Local Government, ko in ce mazaɓa 32, babu inda bai je aikin alkhairi ba. Ina so in tabbatar ma wannan sololin da mai girma wannan Rabi'u Umar Tukura yake kawowa, wanda ake sa wanda kana shiga mai tama za ka ga irin su. To Yusuf Umar Tukura muna gode ma, musamman sololin da ya kawo. Kai ina so in tabbatar ma babu wanda yake kawo sololi a trailer sai Yusuf Umar Tukura. Wannan abubuwan da yake na alkhairi ina so in tabbatar ma dole mu yaba maka. Kuma musamman akwai abubuwa na alheri wanda wani Yusuf Umar Tukura ya tara al'umma, ya ba su babura, ya tara al'umma, ya ba su keken ɗinki, ya tara al'umma, ya ba su injinan markaɗe, ya tara al'umma, ya je ya kawo kuɗi cash ya ba al'umma. Ina so in tabbatar ma
Batun da kuka ce ko da kanku kuma ƙungiyar ku take korafi akan yi da ku ba.
Ina so in tabbatar ma To ina son gaya ma an zo gurin, ai magana ta ƙare. In Allah ya so yarda a wannan satin za ta fashe, duk wani ɗan Kwankwasiya Media Forum wanda yake yankin mu na Kura mu da Bugarin Malam zai amfana, amma banda maciya amana. Inda mutum maciya amana ne kai ya sare. Saboda kamar muna son mu tabbatar ma Yusuf Umar Tukura akwai mutanen Agalawa, ya ce a gaya muku ku yi haƙuri, transformer Burji ta zo jiya, kuma ta kun Allah ya so yarda gobe ta shigo. Domin wannan Yusuf Umar Tukura bai saba yaudara ba, bai saba ƙarya ba, in yace zai yi zai yi. Yusuf Umar Tukura muna so mu tabbatar ma muna tare da kai 100%.
To kaji dan Muji Suya Gora, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura mu da Bugarin Malam.
A jam'iyyar NNPP. A jam'iyyar NNPP idan zaka tuna baya-bayan nan wata takarda ta yi ta yawo musamman a ƙaramar hukumar Kumbotso da aka hango yadda wasu daga cikin jagororin jam'iyyar NNPP suka dakatar da wasu jagorori a ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
To kan wannan batu akwai Shehu Guruza.
Ya shigo yana martani kan batun waccan takarda da ke yawo.
Wannan ai tatsuniya ce. Dalili shine waɗannan da suka ce sun dakatar da wajen mutum huɗu ko biyar a ƙaramar hukumar Kumbotso, ciki har da mai girma Honorable Ali Musa Dan Maliki wanda aka fi sani da Hadoka, zababben shugaban ƙaramar hukuma. To su a matsayin su na zuwa suka dakatar da su. Su ba sakataren mazaɓa a cikin su, babu ciyaman na mazaɓa, ba esco na mazaɓa. Kuma haka suka je cikin sakatariya suka zauna suna ta ƙage suna sharri, wai sun dakatar da ɗan yaro, sun dakatar da waye, da gasu nan dai mutanen da kai kana ji ka san cewa waɗanda suke cewa sun dakatar fa su ne ƙaramar hukumar nan, wanda duk inda mutum ɗaya ma aka rasa shi kai ka san cewa jam'iyyar NPP a ƙaramar hukumar Kumbotso ta shiga cikin hatsari, wanda mu ba za mu bari irin wannan shashanci ya ci gaba da tafiya a ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Mu 'yan siyasa ne, ba sababbin 'yan kare ke bane, mu ba scholars bane ba. Mu muna goyon bayan 'yan siyasa waɗanda suka bauta wa siyasa shekara tsawon 29 suna tafiya da shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da cewa ba mu san me ya faru ba, ba mu san su wane ne suke zuwa suke gaya wa injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙarya ba, domin duk abin da za ke gaya wa injiniya Rabi'u Kwankwaso kai ka san ƙarya ne. Inda a ce injiniya Rabi'u Kwankwaso zai balansin, wataƙila da tuni ya bambance aya da tsakuwa. Kuma mu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso ne, ba za mu taɓa rabuwa da gwamnan mu injiniya Abba Kabir Yusuf ba, domin me? Domin muna so lallai ya ci ƙaramar hukumar Kumbotso a zaɓe mai zuwa. Don haka kaga ko wannan hanya ce wadda ta kada jam'iyya, mu kuma ba za mu bari ba, tunda mu dai mu ne dattijan wannan jam'iyya, ko mutum yana so ko baya so. Domin ka yi shekara 36 kana abu ɗaya, ka fi ƙarfin a kalle ka a ce wani zai zo ya gaya maka zancen. Su ba su san yadda ake harkar nan ba. Shugaban jam'iyya na mazaɓa da sakatarensa da esco su ne suke iya haɗuwa su faɗi laifin da mutum ya yi, sannan su yanke mar hukunci, dakatar da shi za a yi, korarsa za a yi. To su kuma kai kana ji ma ka san kawai, tunda har yau ba su ce ma wa'annan mutanen ga laifin da suka yi ba. Ka san kawai abu ne ya tadda kawai wanda ba su iya ba.
To kaji Shehu Guruza daga ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ɗan jam'iyyar NNPP.
To Ahmad, ka san fa ba za mu sallama ba sai mun tuna mutane fa, ka san Habu Tabula fa ya baro gidan Barau ya sake koma Kwankwasiya.
Amma ai ba ma shi kaɗai ba, na ga akwai su Alijita.
Tawagar su suna Zifi.
Su Nazifi Asnanic da dai sauran irin su
Su Alijita, su Nazifi, su Sarkin Waƙa.
Duk da na ga Sarkin Waƙa, ko da shi dama Sarkin Waƙa rahotanni sun bayyana cewa kamar bai motsa ba. Amma kuma na ga Abba Almustapha shine kamar ya jagoranci batun, inda gwamna da kansa ya ƙara karɓar su ya sa musu hula.
Amma fa an ce yan APC musamman yan gidan Barau suna nan suna ta gunaguni, suna ga irin ta nan. Kowa ya ki sharan masallaci ya yi ta kasuwa. Ka ji ka taimaki na gida, gashi kana taimakon na waje kuma sun koma gidansu.
Dama sun sha yin korafi akan wannan cewa a kula fa da waɗanda suke zuwa ɗin nan ake cewa ane musu wanka.
Suna zargin kamar a gidan Barau ane musu inuwar giginya.
Eh, wato na nesa ka sha daɗi.
Kuma na nesa in ya sha daɗin ya ƙara gaba.
Batun da ake ma wasu rahotannin na bayyana cewa shi irin sabu ta bula fa har mukamin masu taimaka na musamman ga majalisa aka basu SLA.
To.
To kaga sun bar wancan tsarin kuma sun tafi da wancan, kuma sun ma tafi da wataƙila mukami.
To Allah ya kyauta.
Kaga dole 'yan gida su yi ta ƙorafi.
Ya kamata dai a riƙa aƙida, su kuma 'yan siyasa su riƙa sanin wanda suka wahalta musu su taimake su.
Allah ya sa mu dace.
Amin. To Ahmad, saboda yanayin lokaci ina ga sai dai kai sallama.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
To mai sauraro, yadda ta kasance kenan cikin wannan shiri na Hangen Dala, a madadin shi Ahmad Rabiu Jahid ɗin, ni Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.